Yanzu ya kike ganin zamu yi kenan, tun daga shi dai mu yanzu baki ne ana?
To bara mu nema ɗan gari mana wanda ya san hanya ko?
Eh, to kuma haka ne. Yanzu ya za a yi mu samu wanda ya san?
Kai kai, inda ranka ka sha kallo. Ga Alhaji Haji Baitul Ma'mur. Ni nan shugaba ne na masu turin baro na ƙasa baki ɗaya. Na je Jamaica ne turin baro, na je China, na je Canada. Shugaban ƙasa da ya riƙe hannu na riƙe hannu ya ce kun ka iya turin baro. Na ɗebi tirela ta fi 300 a baran nan.
A daga nan za ka aika.
Ina dakon mota a ciki, ina dakon gida, in ɗauki gida da mutanen gida a canza musu gari.
Za ka aika. Yanzu da Allah muna buƙatan irin su tukwane ne haka, kula da sauran just kayan kicin ne, a ina ne za mu samu?
Kai, an zo gurin. Ai ina gaya ma, in dai ka ce kana buƙatar daga kula, abin da ya kai tukunya, ya kai faranti, tire tare da cokali. To idan ka je ma a Sabir Enterprises, magana ta ƙare. Wata tukunya da na gani ban mantawa saboda tsabagen tukunya na, idan ka ɗauki shinkafa ka zuba ɗanya da ka da ba sai ka sa ruwa ba, sanda za ka buɗe ta da da naman kaji.
Ma Sabir
Da kyau ɗan gari. To don Allah a ɗan nuna mana gurin ɗan gari.
A'a, to ba damuwa da kawai.
Mu je ka kai mu gurin mana.
In kika shiga kwanan nan haka sai ki ɗan sha
Ai ba haka za a yi ba. Zuwa za mu yi ka nuna mana kafan mu kafanka.
Ok, to ba da to ai sai a nuna muku, wannan abu ne mai sauƙi. Ai ba wata matsala, ba damuwa.
To kin ga yanzu an yi wahala ta kare.
Yawwa, magana ta ƙare, ranka shi ne ga shagon nan.
Gaskiya shagon tayi, suna da kaya kala-kala.
To wannan ai ko zuwan mu Dubai da irin hakan take.
Gaskiya.
Me yasa na ce mai kenan muna da kayayyaki, ba sai mun je Dubai ba, ko a nan Najeriya za mu samu irin abin da muke so.
Wallahi kuwa.
Gaskiya kuma shagon tayi. Maryam.
Wow, anti, kin ga wannan? Gaskiya abin ya bayar da kala sosai.
Gaskiya kuwa yana da kyau.
Kin ga wani jog?
Kai, wannan yana da kyau. Wannan kulan yana da kyau. Me ka da Allah, wannan nawa ne? 150. Kin ga shi? Ke dai ki bari. Ba ki ga da na zo na ga wannan shagon ba? Na ce da
Shiga mana gani.
Madalla, madalla Allah.
Ai gurin yayi sosai.
Na wuni.
Lafiya lau, ya gajiya? Ana lafiya. Ok, kana lafiya, ya kasuwan?
Kai mai gida, ya kaga wannan kulan ne?
Wani? Ok, nice one. Kai.
Nawa ne wannan kulan take?
Gaskiya kayan naku suna da kyau sosai.
To ka gani. A can nawa suka ce mana?
So aya nan ma yafi sauƙi kenan ai.
Wallahi ba kuɗin jirgi, ba kuɗin wahala.
Ka gani?
Nan dai ya isu.
Ka amma gaskiya Alhaji Abubakar da ya bamu shawaran nan yayi daidai.
Gaskiya. Ba laifi.
Wannan shiri yayi sosai.
Assalamu alaikum mutane, mune muku fatan alkhairi tare da fatan kowane cikin ƙoshin lafiya. A gaskiya wannan shago, kai, gaskiya shagon nan ya haɗu, haɗuwa iya haɗuwa. Kin gani yan mata, ka ce kin zo, akwai muna da kayayyaki kala-kala na burgewa. Sannan kuma idan kuna son manyan-manyan kuloli da cokula kamar irin wa'innan, sannan muna da tangaran ɗan zamani. Dukansu idan kana so, duk inda kake a faɗin duniya za mu iya, in ka siya kai booking kuwa online ne, za kuma a ɗauka a kawo maka gida, delivery kuma kyauta ne. Abin da zai baka mamaki, a ina za mutane suna gani suna tunanin a ina ne za mu samu wannan shago. To dai hanya a buɗe take. Idan kana son wannan shago, za ka iya zuwa Wuse Market a nan garin Abuja. Sai in ka zo Wuse Market ka tambaya kana neman Block A 31 Shop 341, Wuse Market, FCT Abuja. Kuma a nan at least a cikin Wuse Market din muna da Block 2 Shop 11, Warehouse, Wuse Market, FCT Abuja. Don kuma ƙarin bayani, wanda ke tunanin to idan an faɗa ka ta ina zai samu tuntuɓa, za ka yi tuntuɓar lambobin manajojinmu kamar haka: 07033353992. Sai mun ji ku. Ku kasance da ni, wato Muhammad Idris, wanda aka fi sani da Ƙauren Mata Comedy, FCT Abuja. Na gode.